بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne, daidai da daren 8 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1433, daidai da 2 ga watan Disamba shekara ta 2011. Wannan shi ne kasan na bakwai daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alkaba'ir, wallafar babban malami Alhafiz Shekul Islam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman al-Zahabi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'an musulmi ba su manta ba, har yanzu ana kan alkabiratul ula, wato wa'azi game da babban laifi mafi girma na farko wanda ainihin malamin ya kawo, a shirku billahi ta'ala, shirka. Kamar yadda muka faɗi, shi wannan littafi na Kitabul Kaba'ir littafi ne na wa'azi. Wa'azi mafi girma shine a wa'azantar da kai kar ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki da kowa, ya zama ka tsarkake shi shi kaɗai a wajen ibada. A tsarin da al'imamu Zahabi ya ɗauka a littafin shine al-ikhtisar, wato tafiya a taƙaice, domin wa'azi ne zai taƙaita maka. Amma kasantuwar halin da mu muka samu kanmu a ƙasa irin wannan da kuma zamanin da muka samu kanmu sun buƙatar da mu mu rinƙa bi ɗaya bayan ɗaya muna sharhin waɗannan al'amuran da malam ke wa'azi a kai. Shi yasa tun da muka kammala karatun asalin babin tare da ta'aliqat wanda babban malami a Sheikh Abu Ubaida mashhur dan Hassan Ali Salman, Allah ya saka mishi da alkhairi, yawa littafin, sai kuma muka ga cewa akwai buƙatar mu tsaya mu tattauna dangane da wasu abubuwa waɗanda shirka ce amma mutane ba su san su ba. Sai sa sai muka ɗauko littafin At-Tibb nabawi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, bayan da shi mashhur ya gama ɗibo mana daga wani littafin na Ibn al-Qayyim mai suna Madarij Salikin. Daga ƙarshe malam mashhur sai ya ce duk wanda yake buƙatar tsawaitawa da faɗaɗa bayani dangane da yadda shirka ta karkasu da kuma irin yadda take ɓullewa ba tare da an gane ita ɗin ba ce, to koma littafin Adda'u wad-Dawa na shi al-Imam al-Allamah Ibn Qayyim al-Jawziyya, zai ga gamsasshen bayani akan haka. A karatun da ya gabata, wato ƙasar na shida, na faru ainihin karanto matsalolin, amma sai lokaci ya ƙure. Don haka in Allah Maɗaukakin sarki ya so, da wannan darasin da darussan da za su biyo mishi baya wajen guda biyu ko guda uku, mai yiwuwa fiye da haka, duk baki ɗaya za mu ci gaba da tattaunawa ne a ƙarƙashin wannan littafi Adda'u wad-Dawa. Fasli na farko da malam Ibn al-Qayyim ya fara magana a kai wanda muka karanto shine al-hikmatu min khalqil makhluqat, hikimar da ta sa Allah madaukakin sarki ya halicci halittu. Ba wata hikima ba ce sai dai wannan hikima shahararriya wadda dukkan musulmi mai hankali da natsuwa ya kamata ya santa, balle wanda yake da ilimi da fahimta, ita ce a bauta wa Allah shi kaɗai, kar a ainihin kafirce mishi, kar kuma a yi shirka. Idan ba ku manta ba jama'a, Ibn al-Qayyim ya kawo mana matakan tauhidi guda uku. Matakin farko game da tauhidi shine a yi wa Allah sani na gaskiya, kyakkyawan sanin da ya dace a san shi, shine a san shi a matsayin shi ne mahalicci, shi ne mai tarbiyya, shi ne mai reno, shi ke gudanarwa, shi ya cancanta a bauta mishi, kuma shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. A san shi akan cewa ba haihuwar shi aka ba, shi kuma bai taɓa haihuwa ba, don haka ba shi da ɗa, shi kuma ba shi da uba, kuma bai taɓa ɗaukar ɗan wani ya mayar a matsayin nashi ba. Duk a san Allah a waɗannan matsayin nashi. Wannan shi ne matakin farko, sanin Allah. Mataki na biyu, a bauta wa Allah bauta ta haƙiƙa a bisa yadda ta zo a bisa harshen annabawa. Mataki na uku, wajen bautar ya zama shi kaɗai za a bauta wa, kada a yi shirka.
To ka ji inda karatun mu ya shigo, cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wajibi ne kenan a tsaya a fayyace wannan matsalar, domin shirka ɗin, kamar yadda muke ta bayani, ɗoyayyar matsala ce wadda yake tana da kusurwoyi, tana kuma da ainihin lunguna, sannan tana da rarrabuwa wadda idan ba malamai masana irin waɗannan ba sun tsaya sun fayyace abin, sai ka ga wani malamin tauhidi ne, amma kuma sai ka je na faɗawa wasu abubuwa na shirka masu ɗimbin yawa saboda irin yawan lungunan. Yasa shirka sai dai kane kana haɗawa da addu'a da roƙon Allah don kar ka samu kanka a cikinta. Mun yi wani taro yau kamar shekara 5 a Makka. Madmunin taron shi ne mu da ke da'awa a ƙasashen da mu ba Larabawa ba, jama'ar mu ba Larabawa ba. Ina makomar irin wa'azojin da muke, shin suna ɗauke da haƙiƙanin saƙo na sunna na gaskiya, ko kuwa mu ɗin ma akwai matsaloli tattare da mu? Wallahi jama'a, da aka ɗibo waɗansu littattafai waɗanda ake ganin masu da'awar sunna ne suka fassara su, da wasu kasusuwa waɗanda ake ganin masu da'awar sunna ne suka yi su, sai aka samu littattafan da kasusuwan su kansu suna ɗauke da shirkoki da bidi'o'i iri-iri. Maktabul Jaliyat wadda ke ainihin Shari'a Mansur a wancan lokacin ita ta shirya wannan. Wato ofis ne wanda yake kula da ƙasashe ko kuma waɗanda ke da yarurruka waɗanda ba Larabawa ba, waɗanda suke zaune cikin gida a ƙasar Saudi Arabia da kuma waɗanda suke a waje. Halin waɗannan da ake ganin sun fassara littafan nan ko kuma waɗannan da ake ganin sun yi kasusuwan nan, ana ganin suna daga cikin malaman sunna. Amma sai zama hatta su kansu a cikin al'amuran nasu akwai abubuwan da yake sun saba ma aqida wadda take ingantacciya. Kwatankwacin wata magana da wani babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya taɓa game da mai littafin Madkhal. Yace babu shakka wannan malami yana da faɗa da bid'a, zunzurutun faɗa da bid'a, sai ya ce sai dai kuma shi kanshi akwai bid'o'i tattare da shi. Sarki ya tabbata ga Allah. To hakikanin al'amari, daga cikin al'amuran da za su shiryar da ɗaliban ilimi waɗanda ake fatan su zama malamai su ne Allah madaukakin sarki ya haɗa su da malamai waɗanda za su bi su fayyace musu ire-iren waɗannan abubuwa, kamar yadda Imamu Ahmad yake cewa wanda Allah ya so shi da rahma sai ya ba shi uwa mai tarbiyya yana ƙarami, idan ya taso ya zama saurayi kuma sai Allah ya haɗa shi da malami na sunna wanda zai karantar da shi tauhidi. Ibn Qayyim na daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya nufa da wannan rahma ta biyu wadda Imam Ahmad yake faɗi. Shine bayan da ya zama saurayi kamar da muka faɗi, Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi ta hanyar malamin shi Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Dan haka duk cikin almajiran Ibn Taymiyyah, hatta waɗanda suka ainihin rigayi Ibn al-Qayyim zama a gaban Ibn Taymiyyah, babu wanda aka sauya danganta shi da Ibn Taymiyyah kamar Ibn al-Qayyim. Ba don kuma ba saboda sai da ya zauna shekara 16 a ƙarƙashin Ibn Taymiyyah. Hasali ba wai yawo shi aka ko yawo kanshi ba, a har sai lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu ita ce rabuwarsu, domin kullewar ƙarshe da aka yi Ibn Taymiyyah an yi musu taron. To a lokacin nan ne shi Ibn Taymiyyah Allah ya mishi rasuwa a cikin Qal'atu Dimashq. Bayan 'yan watanni da rasuwar Ibn Taymiyyah shine aka ainihin saki Ibn Qayyim ya fito. Kamar yadda nake faɗa mana, babu shakka kaga da yanzu littafin shi na uku kenan, Madarijus Salikin, yana ƙoƙarin bayyana ma'anoni ne da fassarori da matakai na iyaka na abu da iyaka na sayi. Amma ka ji sai ɗige da magana akan shirka wanda mun karanta abubuwa da yawa. Littafin at-tibbun nabawi littafi ne na medicine ko na pharmacy, amma ka ji sai ya ɗige da bayani akan tauhidi daga bayani akan ƙwarƙwata da take faruwa a kaya za a yi a maganinta, amma daga nan kuma sai ya ɗige da magana akan tauhidi da shirka. Da ƙarshe sai cike da cewa mai yiwuwa mai karatu ya ga cewa an fara magana dangane da maganin ƙwarƙwata, amma an ƙare da magana akan tauhidi da shirka. Yake ba don komai ba domin magana akan tauhidi da shirkar ta fi magana akan ainihin ƙwarƙwata da kuma maganinta da ke faruwa ga kai. Wannan littafi kuwa gaskiyar lamari Dama tambayoyi ne waɗanda Ibn al-Qayyim ko dai aka taɓa yi mishi ko kuma shi ya sayyara su saboda kasantuwar shi kanshi ya duɗe a cikin waɗannan shirkoki a da. Yana kuke tunanin suna daga cikin matsalolin da ke ɗaurewa masu shirka kai ba sa iya gano amsoshinsu. To shi ne sai ya suranta tambaya, sannan sai kuma ya ƙaddara yadda za a ba da ansarta. Sai sa ya sanya wa littafin Adda'u Waddawa, wato adda cuta, waddawa da kuma maganin ita wannan cutar. Ina fata an gane. Kamar da na faɗi a baya, akwai wasu kuma da ke buga littafan daga cikin matsaba'o'i sukan kira littafin Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, gamsasshiyar amsa ga wanda ya tambayi magani wanda ke warkarwa. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Yanzu da dukkanin mu mun ji hikimar da ta sa Allah madaukakin sarki ya halicci halittu shine don su bauta mishi shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma kafin su bauta mishi din wajibi ne su san shi sani na haƙiƙa. Sannan sai malam kuma sai ya kawo anwa'u shirki, nau'ukan shirka. Da ya kawo a nan ne sai ya ce ka suranta wata magana wadda ne ya ta baka mamaki ko ta ruɗa ka. Yace kaga shi fa mushriki da yake kafirci yake shirka, wani abin mamaki shine ƙoƙarin ya bauta wa Allah tukuru shine ya kai shi zuwa ga shirka. Yana ganin cewa girma irin na Allah da ƙanƙanta irin tashi ta matsayin shi na bawa shi kuma to bai isa ya je bauta wa Allah kai tsaye ba, don haka sai ya bauta wa wasu da yake gani na kusa da Allah ne, sannan Allah madaukakin sarki zai karɓi ibadar da su za su isar mishi. Sai ce to yanzu don girman Allah, wanda ya zama tunanin shi kenan, ya dace da a ce ya yi wannan laifin ya kwanta ya mutu bai tuba da kuma ba za a yafe mai ba, bayan sauran laifuffuka ma in mutum ya yi su ya tuba akwai yiwuwar a yafe mai ko bai tuba, kamar shan giya, kamar zina, kamar sata. To menene ya bambance tsakanin wancan laifi na shirka da wannan laifi na fasikanci ko fajirci? Yace to ka suranta wannan tambayar. Tambaya ta farko kuma ita ce ka suranta yanzu wannan mutumin tun da dai har ya nufi girmama Allah ne, amma kuma daga haka ya ɗige ga shirka, shin ba za a dubi kyakkyawar manufarsa ta farko ba ta sa a yafe mai shirkan nan? Yace duk ka suranta waɗannan tambayoyi. Bayan da ya kawo wannan sai ya ce to kafin a fara amsa wannan ya kamata a yi wata sharar fage wadda za ta taimaka maka wajen ka gane mecece shirka tukuna. Daga cikin bayanan da ya fara, in ba ku manta da waɗanda makarantu a jiya, ce a shirku shirkani, shirka nau'i biyu ce. Shirkun ya ta'allaqu bi zatil ma'bud wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Shirkar farko ita ce wadda in aka yi ta sai ta ainihin faru ga haƙiƙanin shi Allah Maɗaukakin sarki da ake bautawa, sai ta zama za ta afka zuwa ga shirka, za ta afka zuwa ga zatin shi ne, wa asma'ihi, ko kuma ya zama za ta afka zuwa ga sunayen shi, wa sifatihi, ko kuma za ta afka zuwa ga ainihin wato siffar shi, wa af'alihi, ko kuma ayyukan shi. Menene misalan waɗannan abubuwan? Tunda Allah ya sa kowa yana ɗauke da littafin yanzu, kenan yanzu ya zama ba wai wa'azi zalla ba, karatu ne za a tsaya idan haka sai a tsaya a rinka tantance waɗannan abubuwa. Shirka wadda take da alaƙa da zatin shi Allah ma'abud, kamar shirkar da za ta kai a yi wa wani sujuda. Sujuda in an yi ta ana yin ta ga zatin Allah ne mai tsarki da ɗaukaka. To duk lokacin da kai sujuda ga wani zati ba zatin Ubangiji ba, to wannan shirka ta kai zuwa ga zatin ma'abud. Haka duk lokacin da cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki ka ɗauki ɗaya daga cikinsu ko wasu daga cikinsu ka kirayi wani da su, to babu shakka shirka ta samu a cikin ainihin sunayen Allah ko kuma a siffofin shi ko kuma a ayyukan shi. Misali, suna daga cikin sunayen Allah Allahu, daga cikin sunayen Allah akwai Al-Aziz, daga cikin sunayen Allah akwai Al-Mannan. Mushrikai da suka tashi sai suka shirka a cikin sunayen Allah madaukakin sarki, sai suka dubi waɗannan sunaye. Allahu sai suka samu dinkanya sai suka sanya mata Allatu. Al-Aziz sai suka yanki sunan Allah sai suka sanya Al-Uzza. Al-Mannan sai suka sanya Al-Manatu. Kaga wannan shirka ce game da sunayen Allah madaukakin sarki. Game da siffofin Allah madaukakin sarki kuma Shine ka ɗauki wata siffa daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki ɗungurungun ka cire ta daga Allah ka ba wani, ko kuma ɗungurungun ka raba wannan siffar ka bai wa Allah wata a tunaninka kuma ka bai wa wani. Wannan ainihin shirka ce. Abin da yake Allah Maɗaukakin sarki ke iya yi, ko kuma abin da yake siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda malamai suke bayani, ka ce yadu ka yadu, da aka ce yadun lahi fawqa aydihim, hannun Allah na kan hannunsu ko yana bisa da hannunsu. Naka tambaye ka ya hannun Allah yake, sai misali a cikin ɓata da za ka yi sai ka ce yadun ka yadu, hannun Allah kamar hannuna ne, ko yadun ka yadu fulan, ko kamar hannun wani ne. To yanzu wannan siffa ce daga cikin siffofin Allah ka ɗauka ka ainihin wato kamanta wata siffa ta halitta da ita, wannan shirka ce. Sannan sai ayyukan Allah Maɗaukakin sarki. Ayyuka daga cikin ayyukan Allah da shirka take fitowa wadda wannan hadisi ya bayyana, ita ce masu zana hoto da masu sassaƙa mutum mutumi irin na halittar Allah. A cikin hadisin Bukhari, annabi ke cewa wane ne yake zalunci fiye da mutanen da suke ainihin yin halitta, suke zane irin halittar Allah Maɗaukakin sarki? Yake to sai su ainihin halitta da gani kuma sai su hura musu rai. Don haka na daga cikin kwaikwayon ayyukan Allah wanda ke kaiwa zuwa ga shirka shine ainihin zana ko sassaƙa ko wasu abubuwa na daga cikin halittun Allah masu rai. Wannan laifi ne mummuna ƙwarai da gaske. Jama'a, kun ji nau'i na farko na shirka. Sai kuma ya ce wa shirkun fi ibadatihi wa mu'amalatihi, da kuma shirka game da bautar Allah a wajen sallah ne, a wajen mu'amala ne da Allah Maɗaukakin sarki da ta kama kamar jihadi, duk shirka tana shigowa, kamar idda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a cikin hadisin Muslim, ranar alkiyama za a kira sadauki wanda ya jihadi, a ce me yasa kai jihadi, saboda mai kai yaƙi? Ya ce na yi ne saboda kai. Sai Allah ya ce ƙarya kake, ka yi ne don a ce sadauki kuma an faɗi. Sai ce a kai shi wuta. Yanzu wannan mu'amala ce, a wajen mu'amala sai shirka ta shigo. To sai ce wa in kana sahibuhu ya'taqidu annahu subhanahu la sharika lahu fi dhatihi, ko da ko wanda yake yin wannan shirka fa yana kudurta cewa Allah ba shi da abokin tarayya ga zatin nashi, wala fi sifatihi, Allah ba shi da abokin tarayya a wajen sifofin shi, wala fi af'alihi, ko da ya kudurta cewa a ayyukan Allah babu abokin tarayya, amma a aikace kuma sai ya aikata saɓanin abin da ya kudurce, to a nan za a hukunta shi da wannan aiki da ya aikata saɓanin abin da ya kudurce. Wa shirkul awwal, ita shirkar farko yadda malam ya bayani daga cikin waɗannan guda biyu, wato ita ce shirkar wadda take taɓa Allah Maɗaukakin sarki a zatin shi ko sunayen shi ko siffofin shi ko ayyukan shi. Nau'ani ya ce ita kuma ta kasu kashi biyu. Ka ji sai da karatu yake. Da farko an ce asalin shirkar shirka nau'i biyu ce, sai kuma aka ce ita ta farkon kaji kaji kaji, sai aka ce ita kuma ta rabu biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin waɗannan biyu, shirku ta'atil, ita ce shirkar da take bayyana ta hanyar watsi da Allah ko musun Allah, wa huwa aqbahu anwa'i shirk. Wannan ita ce mafi muni daga cikin nau'ukan shirka. Ta shirki Fir'aun, kamar shirkar Fir'auna, in qala, yayin da ya ce wa ma rabbul alamin, menene kuma ubangijin halitta? Yanzu yana musu ne, wannan magana ce da take fitowa sakamakon musu. Wa ma rabbul alamin, menene kuma ubangijin halitta? وقال تعالى مخبرا عنه أنه قال لهامان, haka kuma Allah da ya ba da labari game da Fir'auna ya faɗa wa babban wazirin shi Hamana cewa wa qala fir'auna ya Haman ibni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. Fir'auna yake kai Haman, ka gina mini bene, mai yiwa in kai ga wasu tafarkayya, mai yiwa in kai ga wasu hanyoyi, asbabus samawati, hanyoyin da za su kai mu zuwa ga sammai, wa attali ila ilahi Musa, in je in gano ubangijin nan da Musa kullum yake cewa a bauta mishi, a bauta mishi. Fa inni ko wa inni la azunnuhu kadhiba, dan ina zaton ƙarya Musa yake yi. Yanzu kaga ina zaton Musa ƙarya yake yi, wannan ka cire kalmar zato, abin da magana kawai wa inni la azunnuhu kadhiba zuwa da waɗannan adwatu tawkid shi ya ainihin raunata zaton da ya faɗi. Ma'ana yana ganin cewa Annabi Musa Maƙaryaci ne, amma daga zato kawai, zato sai sa har ya sa a gida. Yana da yaƙini ne, sai dai ya gabatar da magana ne da uslubi na reni, don haka ya kawo inni la azunnuhu kazib. Ina zaton ƙarya yake, don haka gina mini ije in leƙo. Wannan ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki Fir'auna yayi, in yana da yaƙinin in ya leƙo sama ɗin zai ga Allah, ba zai haka ba. Saboda haka wannan shirka ta Fir'auna ita ce shirka mafi muni, ita ce shirkar da ke musun Allah gaba ɗaya, ka ce baki ɗaya babu shi, ka affale shi kenan, ka yi watsi da shi. Da shirku wa ta'atil, sai malam ya ce da shirka haɗa Allah da wani da kuma ta'atil musun Allah mutalazima ne a mannaji juna suke. Fa kullu mushrikin mu'attilin, dukkan mushriki mu'attili ne, wato duk inda mushriki yake to mai musun Allah ne. Wa kullu mu'attil mushrik, sannan duk mai musun cewa Allah babu shi to shi ma mushriki ne. Lakin shirk, sai dai ita shirka la yastalzimu asla ta'til, shirka ba ta lazimta asalin musun Allah. Ba ka iya samun shi yana musu a bauta wa Allah shi kaɗai ne kai, amma ya yarda akwai Allah, ya yarda wani lokaci a bauta mai amma a haɗa da wani, kaga wannan mushriki ne. To kenan kaga asalin shirka ba ta lazimta musun cewa babu Allah gaba ɗaya. Za a iya samun mushriki yana da wani juz'i na yadda da cewa Allah ya halicce shi kuma Allah ya cancanta a bautawa, amma ba shi kaɗai ba. To cewar ba shi kaɗai ba, to nan ne ya zama mushriki, don ya yarda cewa Allah ya halicce shi, ya yarda a bautawa Allah. Kaga duk wannan menene a zahiri? Tauhidi ne, amma ina matsala take? Amma za a haɗa da wani a wajen bauta, to wannan shine shirka. To kaga a nan yanzu wannan mushriki ne, eh, amma kaga bai attale Ubangiji gaba ɗaya irin ta'atilin Fir'auna ba. To sai malam yake cewa tare da cewa asalin shirka ba ta lazimta ta'atili, bal qad yakunu al-mushrik muqirran bil khaliq subhanahu wa sifatihi. Hasali ma a iya samun mushriki yana tabbatar da cewa akwai Allah mahalicci mai tsarki, akwai siffofin Allah, walakinahu attala haqqat tauhid, sai dai kawai haƙƙin tauhidi na gaskiya ne yayi musu, shine bai yadda tauhidi gaba ɗaya ya zama na Allah ba. Shi yasa kaga a wurare da yawa sai kaga Allah madaukakin sarki yana cewa ala lillahi dinul khalis wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Kamar waɗannan ayoyin ba wai umarni suke da ibada ba kadai, a'a, yanzu ana gwagwarmaya ne akan ikhlasul ibada wa ikhlasul din lillahi wahdahu la sharika lahu. Domin ne domin mutum ne zai kai aikin hajji, mushriki sai ka yana labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka wa ma tamliku. Ka duba irin wannan ruɗani, ya ce ya Allah ga ni ina amsa kiranka, ga ni na tuwo ina amsa kiranka, ba ka da abokin tarayya sai dai ɗan wani kaɗan da kake mallaka, ɗan kaɗan ne shi mahma kana kaɗan ne ko mai yawa ne, almuhimmu ya tabbatar a kan cewa akwai Allah kuma Allah bai da abokin tarayya amma sai kaɗan. Kaga in ka dube shi mushriki ne ko ba mushriki ba? Mushriki ne, ya yarda a bauta wa Allah, ya yarda kuma bautar ta zama ga Allah amma ba shi kaɗai ba. To ala lillahi dinul khalis wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Shi yasa la ilaha illallah ko ka faɗi ko ba ka faɗi ba, ƙarshenta shi ne wahdahu la sharika lahu. Idan har ka musanta wahdahu la sharika lahu, to farkon ta rikici. La ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah, sai ka ce wahdahu la sharika lahu, sai ka ce a'a, shikenan ka rubuta illallah don ka ce ba wanda za a bautawa sai Allah, sai kuma ka ce illa sharikan huwa tamlikuhu wa ma malaka, sai wani ɗan abokin tarayya kaɗan wanda kai ka mallake shi da shi da abin da shi kuma ya mallaka, to wannan ɗan kaɗan, wannan shirka ce jama'a. To matsalar shirka jama'a ita ba ta da kaɗan, ka kiyaye wannan, da mai yawa Da ‘yar kaɗan ɗinta duk ɗaya ne. In ka ɗauko fiƙihu sai ka hukunta misalinta da giya. Da wanda ya sha tambulan guda na giya, wato kofi guda, da wanda ya sha tulu guda na giya, duk ɗaya ne. Malamai suka ce kai har wanda ya so ka tsinke a cikin tulun giya ya ɗauko ya tsotse, duk ɗaya ne, ya sha giya kawai, ta bugar ko ba ta bugar ba. Ta haka shirka take. Haka mata mutane su gane wannan. Duk yadda za a ce ga wata miya ta gidan biki ko ta gidan suna ko ni yawanta, sai aka zo zuba sanwa, sai aka ɗibo fitsarin yaro kofi guda aka haɗa da shi. Wannan miya za ka iya cinta in ka san abin da aka haɗa ta wajen sanwa, amma Aisha ce fitsarin kofi guda ya ɓace, ba ma za a ji ba, zaƙin magi da ajino ya tafi da fitsarin. Za ka yarda ka sha miyar? Za ka sha ba. Jama'a, me yasa? Saboda an yi wa kayan miya shirka. Sai da haka ba za ka sha ba. Haka ne ko ba haka ba? Shi Allah ne za a yi mai shirka sai a ce ya haƙura ya karɓa? Sannan wannan sallah da za a haɗa da fitsarin yaro, ko da zai zama uzuri ne wanda babu ruwa kaf sai an haɗa da fitsarin nan, zai zama uzurin da za ka karɓa? To wannan shine amsar asalin matsalar nake so ku fara fahimtar ta kafin malam ya tsawaita mana wajen ba da amsa. Ita ce kyakkyawar niyyar mushriki da ta kai shi da shirka shine asali yana ganin girman Allah ya wuce ni ɗan ƙarami in tafi kai tsaye in faɗi gaban shi in yi sujuda, amma bari ga wani waliyi nan, ga wani annabi nan, ga wani mala'ika nan, ga wani aljanni nan da nake ganin yana sama da ni, bari in rinka mishi bauta shi kuma ya kai labari na can sama. Yanzu nan ganin girman Allah ne ko ga wannan shirka ko ba ganin girman Allah ba? A zahiri ganin girman Allah ne. To ashe in ya yayi gari ya zama yayi shirka a halin yana so ya girmama Allah, ya kamata ya zama uzuri kenan ko? Sai malamai za su ce maka ba uzuri ba ne, kamar yadda duk inda za a nuna maka uzuri ne ya sa aka haɗa sanyar miyar gidanka da ake biki ko suna da fitsarin ɗanka, ba za ka sha miyar ba. Duk yadda za a nuna maka uzuri ne. A ce ba ruwa ne mai gida kaf, an rasa ruwa a anguwan nan, za ka karɓi uzuri? Za ka karɓa ba. Walillahi al-masalul a'la. Mafi ɗaukakar misali ya fi dacewa ga Allah. Wannan ma buga muku ne don in kusantar da tunaninku. Shi yasa Allah baya karɓan uzuri game da shirka. In ka mutu kana zina, kana shan giya, kana caca, Allah ya kiyaye, ba haka aka so ba. Amma cikin rahama Allah da ƙarfin imani da yake tattare da kai, sai Allah ya saka ka aljanna in ya so. In ma bai so maka rahama ba, shine dai al-azizul Hakim, sai ya saka kai azabtar da kai, amma ba zai dawwamar da kai ba, saboda ba shirka kai ba. Amma in kai shirka shekara 30 da ta wuce sai ka daina, amma baka taɓa tuba ba. Ina son ku kiyaye wannan, muna tattauna matsalar nan a baya. Baka taɓa tuba ba sai dai ka daina, to barin bai isa ba, sai ka buɗe baki ka tuba. In ba haka ba, ka mutu bayan shekara 30 da denawa baka taɓa tuba ba, wuta za ka wuce khalidan mukhallada. In ka shiga Allah ba zai yafe maka ba, fau fau fau, saboda mai a rayuwarka ka taɓa yin shirka, kuma tun da kai shirkar baka taɓa cewa Allah na tuba ba. Amma da za ka ta shan giya shekara 40 da ta wuce, sai ka tuba ka daina, a sai ka daina, afiyan, sai ka daina, amma baka tuba ba. A wurin Allah kai fasiki ne duk da ka daina, tun da baka tuba ba. To in ka je lahira, in ya so ya maka rahama sai maka, idan ko bai so ya maka rahama ba, sai azabtar da kai da gwargwadon waccan giya da ka sha ta shekara 40, amma ka dawo ka daina bayan 40 ɗin, amma baka taɓa buɗe baki ka tuba ba. Kaga ashe shirka da ake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ba wai sai an mutu ba, a'a, komai daren daɗewa sai ran da ka tuba. In da ka tuba ba, komai daɗewa a wurin Allah har yanzu kai mushriki ne. Sai da haka kaddara cewa shekara 30 da ta wuce ka taɓa zuwa wurin boka an yi maka tsafi ko wani makamancin haka, ka yi shirka, ka zama kafiri, ka kafirta tun wancan lokacin. Daga baya buƙatar ka ta biya, shi kenan, sai baka sake zuwa wurin boka ba, amma baka taɓa tuba ba. Daga wancan lokaci zuwa yanzu ba a musulmi kake ba, a kafiri kake murtaddi, har riga ka ba addinin musulunci. To sai dai abin da yasa musulmi ba za su hukunta ka ba, Saboda abu ne wanda yake bai bayyana a wurinsu ba. Amma kai tsakaninka da Allah ka san kayi shirka, kuma ba a taɓa samun wata rana ka buɗe baki ka tuba ba. Abu Raghal wani kafiri ne a jahiliya, amma mutumin kirki wanda yake tara mutane talakawa yana ci da su abinci, yana yanta bayi, yana ayyukan alheri. Sai manzon Allah ya ce huwa finnar, yana wuta. To Aisha kuma ta tashi hannun tsofaffi iyayenta, ta ji ana faɗin alheran dattijo Abu Raghal. Abu Raghal yana yin kaza, yana yin kaza, yana kaza. Sai manzon Allah ya ce ai tun da yake bai taɓa cewa Allah na tuba ba, duk waɗannan ayyukan alheri da yake bai taɓa tuba daga shirka ba, sai da haka ayyukan alherin ba za su tsina na nufi komai ba. Za ku ji ƙarin bayanin wannan karatun a yau. A ƙarƙashin haka, abin da malam yake cewa a nan, dukkanin mutumin da ya kasance mushriki ne, yana mai tabbatar da cewa Allah shi ne mahaliccin shi, ya yarda da cewa Allah yana da siffofi, yana da kyawawan sunaye, sai dai kuma tsantsar tauhidi ne ba shi da shi, shi ne bai da cikakken tauhidi. Wannan ainihin wato guntun tauhidin da yake da shi ba zai tsinana mishi komai ba. Allah ya kyauta. Malam ya ce wa aslin shirki, asalin ita shirka, wa qa'idatuhu allati yurja'u ilaiha, da kuma ƙa'ida wadda in ka rikice sai ka rinka komawa kana aunawa. Ku kiyaye jama'a, asalin shirka da kuma ƙa'idojin da da su ne ake auna abu a gane wannan abin shirka ne ko ba shirka ba. Huwa ta'atil, ya ce shine musun Allah. A duba a ga a cikin aqidarka akwai musun Allah, akwai musun wani sunan shi, akwai musun wata siffa ta shi. Na daga cikin musun shine ɗaukar wani ɓangare na daga darajojin da ake bashi ka je ka baiwa wani. To in har an samu at-ta'atil, to shikenan an gane cewa akwai shirka, an gane cewa wannan ita ce ka'ida. Don haka ma'aunin da za ka ɗauka a nan da malam ke nuna maka shi ne, idan har a cikin wata aƙida da take ƙudurcewa akwai wani ɓangare da ke musun Allah gaba ɗaya ko yake musun wani abu da ya cancanci Allah shi kaɗai, to kai mushriki ne. Sai ce wa huwa salasatu aqsamin. Wannan ainihin wato ta'atili shi kuma nau'i uku ne, ya kasu kashi uku. Ta'atilun masnu' an sani'ihi wa khaliqihi, wato al-masnu' wanda aka halitta ya ainihin yi musu, ya yi watsi game da wanda ya tsera shi kuma ya halicce shi, shine Allah. Ya ce babu Allah, ba wanda ya halicce shi. Ya ce shi he was a product of matter, he came through matter, wato kawai yanayi ne, juyin juya hali ne kawai ya fidda shi, babu wani mahalicci. Wannan duniya fa sai zai ta kawo maka wasu explosive analysis, yana kawo maka wasu ainihin abubuwa kawai ya rikita kwakwalwarka, ya ce da haka ta faru. Ko kuma aƙida irin ta Darwinism, cewa ai asalin ɗan adam ba Allah ne halicce shi ba, biri ne kawai tsawon zamani ya zamani ya juye ya zama yadda ɗan adam yake. In ka ce mishi to shi kuma biri fa, ya ce shi kuma biri is a product of matter, yanayi ne shi kuma ya samar da shi. Wani irin yanayi? Sai ce ba ka ganin zufa in ke zafi, in yi zafi a jikinka sai ka ga ruwa na tsatsafowa? Eh, a ina aka haƙa rijiya a jikinka? Sai ce maka yanayi ne ya haifar da wannan ruwa ke zuba ko? Sai ce to yanayi ne ya fitar da biri. Daga nan biri shi kuma tsawon zamani, tsawon zamani, tsawon zamani, ya zamani ya gaji da zama a matsayin shi na biri, shi kuma sai jiya ya zama haka. Don haka sai ce a hakan kai ma da kake in ka gaji sai ka mutu, to in ka mutu kai ma kuma za ka koma ne ka sake zama transformed, ka sake juyewa, ka sake zama wata halitta. Shi ne in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, mu mutu ne kawai mu sake fitowa mu sake rayuwa, wa ma yuhlikuna illa dahar. Kawai lokaci ne, yanayi ne kawai. Saboda haka yau haka duniya take, daga nan ne ta juya ta zama nan, ta juya daga nan ta zama nan, haka suke cewa. Ƙasa ce ta juya ta juya, in ruwa ya daɗe yana bi a kanta sai ta zama yashi. Idan ruwan ya daɗe ya daɗe ya daina bin kan wannan yashi, shi Kenan kuma sai dutse sai zama tsakuwa, daga nan kuma in ya daɗe ya daɗe ya daɗe sai zama dutse kawai, shi kenan. To asali wane ne ya ƙasa? Sai ce yanayi ne ya fitar da ita. Aƙida ce wadda take very controversial. Wannan aƙida ina son waɗanda ba su yi boko ba har suke zargin karatun boko akan wannan su sani an samu wasu kafirai ne waɗanda suke asali maguzawa ne, suka zo su suka kawo wannan rikita-rikita, amma wannan ba ta samu gindin zama ba a karatun boko. Sai da aka dawo ana tsine wa Darwinism albarka, ana tsine wa shi Darwin ɗin, ana tsine wa wannan Charles, wannan kafirin da ya fara yin wannan tunanin. Tsinuwa malaman kimiyya suke ne, suna cewa ba gidajen banza, ba gidajen wofi. Yanke za a ce mutum daga biri yake? Yau bai fi dacewa zama a ce biri mutum ne, mutum ya koma ya zama biri. Ina fata an gane. Saboda haka musamman malamai na addini waɗanda ba su karatun boko ba, don girman Allah su daina saurin zargin karatun boko a wasu abubuwa da dama waɗanda wallahi mai yiwa an samu misrepresentation ne da misinterpretation. Wato shi wani da ya zo yana fassara muku ga abin da kaza ke nufi a boko, yiwuwa shi kanshi bai natsu ya fahimci menene ake nufi da abin ba. To ku kuma sai ku ɗauka cewa ai shi kenan kun fita kun ji ‘yan boko sun ce kaza, shi kenan sai a ce ai a boko ne aka samar da haka. Ya kamata ku san wannan jama'a. Hakikanin al'amari boko ba wani abu ne, nazariyat ne. To kuma duk abin da yake nazariya ne, wato abu ne da ake gano shi ta hanyar bincike, gaskiya za a iya samun kuskure. Saboda haka duk wanda ya san malaman kimiyya a duniya, babu mutanen da suka fi gaggawar karɓan kuskure in sun ga dalilin irinsu. Babu waɗanda suka fi karɓar kuskure da zarar sun ga kuskure irin malaman kimiyya. Amma kuma ba waɗanda suka fi su kafewa akan abin da ka kasa gamsar da su irinsu. Wannan kuma haka addinin musulunci ya zo. Kana da dalili akan kaza, wani ya zo maka ba dalili ya ce ka bar abin da kake da dalili a kai, ba zai yiwu ba. Kenan duk wanda yake son ka bar abin da kake so zo maka da gamsasshen dalili. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan jama'a, kun ji nau'i na farko daga cikin nau'i na ta'atil shine kai halitta kai mutum wanda ya kera kai halicce ka. Sannan wa ta'til sami subhanahu an kamalihi al-muqaddas bi ta'til asma'ihi wa awsafihi wa af'alihi. Haka kuma a samu shi wanda ainihin aka halitta ya mutum wanda ya halicce shi, amma ta hanyar mutum kammala, ya ce Allah ba kammalalle ba ne, ta hanyar wasu sunayen shi ce akwai na ƙasa, ko wasu siffofin shi ce na ƙasa, ko wasu ayyukan shi ce akwai na ƙasa. Wannan shine nau'i na uku na ta'atil. Wannan ma nau'i ne na nufin Allah. In ka ce a ya na yadda akwai Allah, sai a ce a bayan ka ce cikin ayyukan Allah akwai halal. Hatta waɗannan waɗanda suke cewa fa jama'a su gama su yadda da a yi rabon gado a ce a ɗauki kaso biyu na ya mace a baiwa ainihin wato namiji ba. Waɗannan fa abin yana komawa ga ainihin wato ta'atil, domin wannan na daga cikin kyakkyawan misali na ainihin wato ta'atilin sunaye da siffofin Allah madaukakin sarki. Domin na daga cikin sunayen Allah shine alhakim. To hikimar Allah kammalalliya ce. To duk abin da ka ji yayi, kai ne kai baka gano hikimar ba, to ba dalili ne akan na ƙasa ba. To su galibin masu irin wannan shine duk abin da suka ji an ce kaza suka kasa gano hikimar, sai su dawo suna tuhumar wannan magana. To tuhumar alqur'ani jama'a, tuhumar Allah ce cewa Allah yana da naƙasa a cikin maganganun shi ko ayyukan shi ko kuma hukunce hukuncen shi. To kaga wannan ba shi da bambanci fa a haƙiƙanin al'amari da wanda ya ce babu Allah. Domin wannan yana son ya ce mana ne ya yarda akwai Allah, sai dai kuma Allah ba shi da cikakkiyar hikima. Sarki ya tabbata ga Allah. To wannan yana daga cikin shirka ta ta'atili, shine ta'atilin ko inkarin kamaliyya ta sunaye da siffofin Allah da ayyukan shi. Sai ce wa ta'tilu mu'amalatihi amma yajibu 'ala al-'abd min haqiqati at-tauhid. Haka kuma a wajen mu'amala da ya cancanta bawa yayi wa Allah, bawa ya zama yana da zunzurutun tauhidi, to sai a same shi yana da ainihin wato rauni akan haka a wajen mu'amalar, yana da ainihin wato tuntuɓe dangane da al'amuran tauhidi a wajen mu'amalar shi da Ubangiji maɗaukakin sarki.
Irin wannan na daga cikin ƙa'idojin da za ka auna ka iya gane wannan shirka ce ko ba shirka ba, ka kiyaye. Na farko, musun Allah. Na biyu, musun kamalar Allah. Na uku, bayani dangane da mu'amalar Allah Maɗaukakin sarki. Sai a rinka ji a wajen mu'amalanta Allah kana da ainihin raunata cikakken imaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Shine misalin da na fara mana jiya lokaci ya ƙure. Nake in kana son ganin abin da wannan magana take nufi, ka je karanta Alƙur'ani wurare da yawa, amma daga ciki karanta Suratu Yusuf. Za ka ga irin kamala ta tauhidin annabawa. Don aka samu kamala irin wannan wajen mu'amalantar Allah, shine duk abin da ya faru gare ka kaf na alheri ka ɗauka daga Allah ne, duk abin da ya same ka kaf na sharri ka ɗauka daga Allah ne. Sai na buga muku misali da kissa annabin Allah, Annabi Yaqub. Lokacin da ‘ya'yan shi ne suka haɗa kai suka ɗauke ƙanin suka je suka ainihin ɓadda shi, da suka dawo suka yi maganganun duk da suka yi, kyarkeci wa ja'o abahum isha'an yabku, suka dawo suna kuka da alheri. Duk sai ga maganar su, sai gama mai ce, sai ce fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Yace Allah ya taimake ni akan abin da kuke faɗi, na ji naku, amma ni na mai da al'amari na ga Allah. An fahimta? Da al'amari ya al'amari sai ce ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi fala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa al-qawmul fasiqin. Yace ku biya ku ƴaƴana, ku nemi Yusuf, kar ku ɗebe tsammani daga rahama Allah, babu masu ɗebe tsammani daga rahama Allah sai waɗanda suka fasikai. Yanzu a nan abin da yake nuna maka shi ne suwaye suka yi sababin ɓatan Yusuf? Su ne madadin ya koma wani musu mita yana zargin su, sai ce fa sabrun jamil, sai ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Abu na farko kenan. Abu na biyu, madadin da ya ce musu ku tafi, abin da kuka ɓatar da shi ma ina za ku gane shi, bai faɗa haka ba, sai ce ku je, ganin shi rahama ce daga cikin rahama Allah, kuma kar ku ɗebe tsammani. To kaga a nan abin da malamai suka ce haƙiƙanin tauhidi wajen mu'amala shine duk yadda Allah ya maka mai kyau ko mara kyau ka ɗauka kawai daga gare shi, kuma ba ka ba huta, domin shi ya riƙa yana da tasarrufi a kanka. A ƙarƙashin wannan, idan aka same ka da tuntuɓe a wajen mu'amalantar Allah ta hanyar komawa kana zargin bayan Allah, to wannan kuma sai a ce kana da tuntuɓe a cikin haƙiƙanin tauhidinka. A nan ne na ce muku inda ake samun matsala ƙwarai da gaske. Na kamar yin malaman tauhidi irin su Maƙarizi da suka karanta waɗannan tafai na su Ibn al-Qayyim da sauransu, sai ya rubuta littafi ya sanya ma littafin Tajridut Tauhid, tsantsar tauhidi, tataccen tauhidi zalla wanda aka zare shi daga duk wani abu. To sai ya ce hakikanin tauhidi da tsantsar tauhidi shine duk abin da ya same ka kamanta da sabubba, kamanta da wasa'id, waye maka hanya ka auri yar gidan wani, waye maka hanya ka zama gwamna, waye maka hanya ka samu kaza, waye kaza, kaf gaba ɗaya sai ka ce kawai Allah ne. Shikenan, shikenan kawai. Don haka a babin tauhidi ku kiyaye, ana danganta komai ne ga Allah kai tsaye, na alheri ne ko na sharri, komai sai a ce daga Allah ne. To wannan shi ne zai bayyana haƙiƙanin tauhidinka. To in aka same ka fa kuji kana danganta abubuwan da ke samuwa ga bayan Allah irin dangantawar da ya cancanta wa Allah, sai a ce to kana da shirka, shirka ta ta'atil. Wannan janibi shi ne janibin mu'amala Ubangiji. Malam ya ce wa min hada, na daga cikin irin wannan shirka jama'a, shirku ta'ifati ahli wahdatul wujud, shirka ta ɗan ƙungiyar komai Allah, waɗanda suke cewa komai Allah. Waɗannan masu wannan ƙungiya ko masu wannan ɗariƙa da ke cewa komai Allah, allazina yaquluna, su ne waɗanda ke cewa ma samma khaliqun wa makhluq. Suke cewa a duniyar nan babu wani da ake kira mahalicci, babu wani abin halitta, wala hahuna shay'ani, babu wasu abubuwa biyu, Bal al-haqq al-munazzah huwa ayn al-khalq al-mushabbah. Sai suke cewa haƙiƙanin Allah na gaskiya wanda ake tsarkake shi shi ne ɗin dai kuma halitta da ake ganin ta yi kama da junanta. Babu wani khaliq, babu makhluq, babu wani shay'ani a ce wannan bawa ne, wannan Ubangiji ne, a'a. Suke cewa alhaq almunazzah huwa ainul khalq almushabbah. Suke cewa haƙiƙanin Allah mai tsarki din da ake tsarkakewa shi ne dai halitta din da ake ganin ta yi kama da junanta. Allah ɗin ne abu ɗaya ne, sai dai kawai ya bambanta ne a cikin, ya bayyana ne a cikin kamanni na bambanta. Waɗannan su ne ɗan wahdatul wujud ko wahdatul mawjud. Ga su nan da yawa daga cikin waɗanda suka gabata a waɗannan zamuna kuma sun bayyana birjik. Daga cikinsu akwai Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i. Shi yasa al-Allamatul Biqa'i ya littafi yasa mishi Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi, faɗakar da wawa. Ibn Arabi muna nan da tafsirin shi a makarantar nan mai suna Al-Futuhatul Makkiyya. Cewa yake baki ɗayan tafsiri da malamai suke fassara Alƙur'ani, yake shirme suke yi, saboda tafsirin su yana lazimta cewa akwai wani bawa, akwai wani abin bautawa, akwai wani mahalicci, akwai wasu halitta. Sai ce ai wannan shirme ne. Yace duk duniya da ka gani komai ɗaya ne. Menene? Sai ce huwa huwa, shi ɗin ne dai Allah, don haka duk abin da ka gani Allah ne. A nan ne sai ka yana cewa al'abdu rabbu والرب عبد, يا ليت شعري أنا يكلف, إن قلت رب فذاك حق, إن قلت حق فذاك، إن قلت رب فذاك حق, إن قلت عبد فذاك حق, يا ليت شعري من المكلف. Yace shi bawa da kake gani Allah ne, shi ma kuma Allah bawa ne. Ma'ana in dai ka ce a tafi ɗaya to ɗayan ma ɗayan ne, in ka ce wannan bawa ne to bawa ne, eh to kowa ma bawa ne. In kuwa ka ce Allah Allah ne to kowa ma Allah ne, wato ma huna shay'an, ba abu biyu, duka ɗaya ne kawai. Don haka ya ce to tun da kuwa haka ne, idan duka kowa Allah ne to wa zai bauta wani? Idan duka bayi ne, wa zai bauta wani? Shine ya ce ya laita shi'iri kanco an ma yukallafu, wa zai ɗora wani shari'a? Tunda duk matsayin su ɗaya, in bayi bayi, in Allah ne Allah ne gaba ɗaya. Waɗannan jama'a su ne suke bayyana a nan ƙasar Hausa, suna zikirori da Hausa, kana jin suna cewa kai ma Allah, ke ma Allah, ni ma Allah, ita ma Allah, su ma Allah, shi ma Allah, kowa Allah. Jama'a, wannan kafirci ne, babban kafirci, kuma dole ne a faɗakar da al'umma su san cewa wannan kalmar ba ta da wata ma'ana sai abin da ka ji. Domin a ce maka tana da wasu ma'anoni, ai sai a ce maka haza laghazun min alghazi sufiya, ai waɗannan kalmomi ne na sufaye, kai da ba sufi ba ina ka san su? Kai mutum ya zo ya ce ka ci uwaka, sai ya ce maka a'a, ka san kai ba lauya ba ne, in aka je wurin lauyoyi wannan kalma akwai fassara, yaban ka na yi. Kai ba haushe a ce ka ci uwaka, sai kuma a ce a je wurin lauyoyi su yi fassara, wannan kalmar yabo ce, bahaushe za ka karɓa? To kana musulmi a ce maka Allah, sai a ce maka a je akwai wurin malamai a rufai za su fito da fassarar ka gane kai Allah ne. Wannan kafirci ne jama'a, wannan ba tauhidi ba ne. Dukkan mu bayin Allah ne, Allah ƙwaya ɗaya ne. Wa ma min ilahin illa Allah, wa ma min ilahin illa ilahun wahid, Allah ƙwaya ɗaya ne. Duk wani misali da wani zai maka da cewa ka tafi aikin hajji ka dawo da akwatuna guda 10, duk an rubuta sunanka, in aka zo aka dubi akwati na ɗaya sai a ce Ahmad, akwati na biyu Ahmad, akwati na uku Ahmad. Wannan ko a cikin ainihin kawa'id na falsafa da mantiki wannan faɗuwa ce, wannan buga misalin shi kanshi rashin kan gado ne. Domin shin waɗannan akwatunan su ɗin ne kai, ko kuwa ana nufin waɗannan akwatuna naka ne kawai suna ɗauke da sunanka? Abin da muke cewa shi ne, Ka dubi bayan Allah ka ce dukkansu Allah ne, sai a ce me ma'ana haka? Sai a ce ai Allah ɗin ne haka ya karkasu da irin waɗannan kamanni da ka gani, Allah ɗin ne. Wannan aƙida jama'a asalinta daga Christianity ta taso. Na ce daga Christianity, ban ce daga addinin Almasihu ba. Addinin da Annabi Isa ya zo da shi babu wannan. Amma Kiristoci su ne suke da irin wannan aƙida ta ainihin cewa ruhu mai tsarki ya bishe ni. In ka Kirista ya faɗi haka, abin da yake nufi shine Allah ya yi hululi a cikin shi. Wannan aƙida ta wahdatul wujud ita ce wasu da suka tashi fassara ta, kamar su Hallaj da suka biyo bayan, sai suka ce ai ba ana nufin wai kai ɗin ne Allah ba, lakin istahalla fika rabb, Allah ne ya shiga cikin ka, don haka duk maganganun da kake da duk abin da kake duka Allah ne yake yi. Don haka sai shi Hallaj shi kuma a cikin nashi ainihin reformation ɗin da transformation ɗin da interpretation da fassarar shi da nashi jawabin, shi kuma sai yake cewa ainihin ma fil jibbat illallah, ma fi jalbi illallah, sai ce la ilaha illallah, ba abin bautawa sai Allah, sai kuma ya ce babu abin da ke cikin wannan riga sai Allah, ma'ana shi ɗin Allah ne. To wannan Hallaj, Hussein al-Hallaj, malaman zamanin shi da sarakunan zamanin shi kaf suka zaunar da shi aka yi mishi nasiha, ya ce a ba su fahimta ba ne. Aka tara malamai, ya gagara yin bayani. Amirin mu'minin na zamanin ya ce to wannan mutum in kun tabbatar da kafircin shi a tara duk wani malami mujtahidi. Aka kira duk wani malami, duk wani alƙali, aka tabbatar mutumin nan lafiyar shi kalau ba motsuwa ya ba, eh. Mutumin nan masani ne ba jahili ba, eh. Mutumin nan yana da dalilin akan cewa Allah ne yake shiga cikin halittu gaba ɗaya, ba wata motsuwa, bai sha wani abu. Aka ce eh. To menene hukuncin shi? Alƙalai ku yi bayani. Suka ce ya kafirta. Shi ne yake a je a ɗaure mishi shi. Aka ɗaure shi. Ranar sallah babba, amirul mu'minin yana sauka daga kan mimbari bayan an idar da huɗubar idi, sai ce jama'ar musulmi, bana ni Allah bai hore mini ragon layya ba, sai dai ga wani zindiki nan da ya ridda, shi Allah ya hore mini bana. Don haka aka jawo shi yadda kake ganin ana ɗaura rago, aka haɗa ƙafafuwan shi da hannayen shi, aka ainihin ɗaure wa amirul mu'minin ya sa wuƙa yanka shi yankan ridda. Wannan maganar tana cikin littafin Ashifa. Wannan maganar tana cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala. Ina Ashifa da ake karantawa? Ashifa ta kawo babu guda game da kafirta mai aƙidar wahdatul wujud da kafirta mai aƙidar hululiyya. Mutumin da zai ce kowa Allah ne, Alqadi Iyad cikin Ashifa ya ce ya kafirta. Mutumin duk da zai ce Allah ne yake shiga cikin mutane yake magana a madadin kanshi, ya ce ya kafirta. Wannan karatun yana cikin Ashifa. Me yasa kuka watsar da waɗannan karatutukan ko kuma kuna cewa ana kafirta ku? Ba mu muka kafirta ku ba, kuka kafircewa Allah. Ba mu muka raba kan musulmi ba, ko kuka raba kan musulmi. Domin musulmi kaf aqidar su ƙwaya ɗaya ce, ita ce wa ma min ilahin illa ilahu wahid, Allah ɗaya ne. To duk wanda ya ce kowa Allah ne, idan a cikin masallaci ake, a duba mutane nawa ne cikin masallacin yanzu, yana cewa duk mutanen masallacin alloli ne. Idan ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya kafirta waɗanda suka ce Allah biyu ne, Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahu wahid. Allah ya hana a ce Allah biyu ne, Allah ɗaya ne. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne sun zama kafirai. Me kake tunanin wanda kuma ya ce komai Allah ne? Alaysa aula bi an yakuna kafira wa an yuhkama alayhi birridda wal khuruj min ad-din la ala ad-din? Hadha khuruj min ad-din la khuruj ala ad-din. Idan Allah ya kafirta mai cewa Allah biyu ne, ko Allah ya kafirta mai cewa Allah uku, ina kuma wanda ya ce kowa Allah ne? Shi ya fi dacewa ya zama kafiri. Wannan ridda ce jama'a. Sai da haka jama'ar musulmi, wannan irin shirka Ta cewa ainihin wato komai Allah ko kuma komai aka gani to Allah ne a cikin shi, to wannan ainihin shirka ce, wajibi ne kuma mutane su batta. Amma abin takaici a ƙasashen nan namu sai ka ga ana kiran sunan Ibnu Arabi ana cewa radiyallahu anhu, sai ka ga ana kiran sunan Hussein al-Hallaj ana cewa radiyallahu anhu. Duk duniya kansu ya waye game da wannan, saboda babu wani abu da za ka yi musu. Littafin da ka yarda da shi ne za a buɗe a gaya maka gashi nan, littafin Ashifa, mai littafin ya rubuta shi fiye da shekara 900 da ta gabata. Littafin Siyar A'lam an-Nubala shekara 600 da wani abu da rubuta shi. Ga manyan littattafai nan da manyan malamai suka bayyana, irin Albidayatu wa Nihaya ta al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir al-Dimashqi. Me yasa kullum mu kenan a cikin binciken musulunci sai a yaƙi a banmu da kuturin bawa? Me yasa ba ma samun ilmomi nagartattu? Me yasa in zaka shiga cikin anguwanni yau sai kai wai sai ka ga wai wata wai ana ce mata sayyida, saboda haka wai ta kai makami na ne, ta kai makami na wusuli, wai ta kai makami na rabbaniya, ta kai matsayin zamanta Allah, don haka ba ta yin sallah, ba ta azumi. Wannan kafirci ne jama'a. Babu wani musulmi da za a ce saboda shi ne wani sallah ta faɗa a kan shi ko azumi ya faɗa a kan shi saboda ya samu wata daraja a wurin Allah. Babu wannan a cikin addinin musulunci. Saboda haka al'ummar musulmi, waɗannan aƙidojin na daga cikin aƙidojin da ke mai da musulmi ya zama mushriki. Da haka sai kai ƙoƙari, idan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare imaninka, to kai ƙoƙarin ƙara bincike game da waɗannan abubuwan, domin kwanoni ne na shirka iri-iri suke bullowa. Don haka kaga shirka ta ‘yan wahadatul wujud na daga cikin shirka ta ta'atil. Ina ta bayyana cewa shirka ce ta ta'atil? Allah ɗaya ne, wannan muƙamin da wannan darajar ta Allah ce shi kaɗai ne, sai suka ce kowa ma haka yake da wannan muƙamin. Shikenan sun kawo da Allah wannan darajar, ya nuna yanzu Allah ba ɗaya ba ne kenan, komai Allah ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa minhu, har yana daga cikin irin wannan shirka ta watsi da Allah, shirkul malahida, shirka ta philosophers, girkawa, su ne mulhidai waɗanda ke cewa gaba ɗaya babu Allah, alƙa'ilina bi qidamil alam, waɗanda suke cewa tuntuni dama duniya haka take, wa abadiyatihi, kuma haka duniya za ta zauna har abada ba tashin kiyama, saboda ba wanda yayi ta balle ya tashe ta. Wa annahu lam yakun ma'duman asla. Su kuma kun ji daga cikin aqidar su, sai su ce tun da duniya take ba a taɓa wayar gari ba ta ba, tun da duniya take haka take, ba wani wanda ya halicce ta, kuma haka za ta zauna ba wani wanda zai tashe ta, tunda ba wanda ya yi ta. Waɗannan mushrikai ne. Bal lam yazal wala yazalu, suka ce duniya ba ta taɓa gushewa ba kuma ba za ta taɓa gushewa ba. Wal hawadith bi asriha, suke cewa halittu da aka fare su a duniyan nan gaba ɗayan su mustanidatun indahum ila asbab wa wasa'id iktabat ijaduha. Suke cewa duk wani abu da kaga ya faru a duniyan nan, to faruwar shi tana da dangantaka ne da wasu sabubba da kuma wasu dalilai waɗanda suka hukunta faruwarsu. Su ne abin da nake faɗa muku ɗazu, ina fata an gane, the theory of evolution, wato wannan halitta ta juye daga haka ta juye kaza, ta juye kaza, ta juye kaza. Jama'a an gane? Yusammunaha bil uqul wan nufus. Waɗannan su ne sunaye istilahi da suke kiransu. Ma'ana sai su ce ai waɗannan irin sabubba da waɗannan dalilai ana kiransu ainihin wato philosophy ne kawai da methodology da ideology da sauransu, wato wasu abubuwa ne waɗanda suke da sunaye, sunayen da ke hukunta sai kana da kaifin hankali, sai kana da basira, sai kana da tunani za ka iya ganowa. Ko kun fahimta jama'a? Wa min hadha, malam ya ce har yau daga cikin wannan shirka, shirku man abtala asma'ar rabbi ta'ala, shirkar waɗanda suka yi watsi da sunayen Ubangiji wa awsafihi da siffofin shi wa af'alihi da kuma ayyukan shi, min gulatil jahmiyya, daga cikin mabarnatan jahamawa waɗanda ke cewa sam Allah ba shi da siffa, sam sun cewa suke sam ba shi da siffa ko kaɗan.
Me ka sani daga cikin siffofin Allah? Allah Maɗaukakin sarki yana ji, sai su ce Allah baya ji. Allah yana gani, sai su ce baya gani. Sai a ce to gashi ya ce sami'un basirun, sai su ce eh, sami'un bila sam, basirun bila basar. Ka duba irin wannan tufka da warwara. Sai su musun duk wata siffa ta Allah. Wal qaramita, da kuma qaramitawa, wasu nau'i ne na 'yan shi'a su kuma waɗanda su ma sun aƙidantu da wannan mugunya aƙida cewa Allah Maɗaukakin sarki ba shi da wata siffa ko ƙwaya ɗaya. Falam yuthbitu lahu isman wala sifa, ba sa tabbatar da Allah suna ko ƙwaya ɗaya balle siffa. Bal ja'alul makhluqa akmala minhu, kai cewa suke ma halittu sun fi Allah kammala. Allah na ƙasa shine halittu sun fi shi kammala. Za ku yi mamakin irin waɗannan abubuwan in ka karanta philosophy da concept na shi'a a cikin littattafan Khomeini kawai, ka ɗauka as a case study, ka ɗauki littattafan Khomeini kawai ka yi nazarin su daga al-hukumatul islamiyya, daga wasiyatul Khomeini, da kuma ainihin littafin shi Tahrirul Wasila, za ka ga waɗannan abubuwa. Saboda haka aƙidoji ne waɗanda suke 'yan shi'a da waɗannan zindiƙan jahamawa suka ƙudurce su. In sai su ce kamalin zati bi asma'iha wa sifatiha. Sai malam yake cewa domin kuwa kammala ta zatin Allah tana tabbata ne ta hanyar sunaye da siffofin zati din. Don aka ce sunayen da siffofin na ƙasassu ne, akwai kammala kenan? Babu kammala. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan bayanan da al-Imam Ibn Qayyim yayi, yana mai ɗauko maka misalai. To kun ga jama'a, yanzu idan da kawai mun ɗauki littafin kaba'ir a matsayin mai wa'azi ne da shi kawai mu taru mu watse a wurin nan, da tuni mun kusa sauke littafin kaba'ir. Amma matsalar ita ce za mu koma muna tabajiji muna bugun ƙirjin cewa mun karanta kaba'ir ya nuna cewa shirka kafirci ce, amma matsalar mun san waɗannan lungunan nata. Don haka littafin kaba'ir littafi ne na wa'azi. Idan ka karanta ɓangaren da ya shafi shirka, to sai ka koma littafan tauhidi da shirka, sai ka ɗibo sharhin shi, shine muke. Idan aka dawo ɓangaren da yake wa'azi dangane da sata, sai a je a ɗibo littattafan fiqhu, sai a karanta, sai a ga shin mecece sata, yaya sata take, menene nau'o'inta, menene hukuncinta. In ka san wannan shine wa'azi zai zaune da kyau. Amma kawai an ce maka kar kai sata, sata ba ta da kyau, ƙarshe akwai abin da kake ɗauka ba sata ba ne, sai a ce maka sata ce. Yau da dama ma'aikatan gwamnatinmu suna yin abubuwa da yawa saboda ba a fayyace musu mecece sata ba, mecece cin amana, sai ɗauka cewa a to ai shi ma'aikaci ne a wannan ma'aikatar, don haka shi ba sata yake ba, shi ba cin amana yake ba. Me yasa? A jimillance kawai aka ce sata ba kyau, amma matsala ita ce mecece sata, yaya karkasuwar sata take, wanne hali ne ɗan adam zai shiga a ce yayi sata, a ina zai ɗauka, me zai ɗauka, adadin yaya, a hannun yaya. Wannan kun ga sai an je littafan fiqh. To dole ne ku fahimci cewa su littattafai na musulunci suna fassara junansu ne. A daidai lokacin da littafin fiqh zai warware wata matsala, sai ka ga littafin hadisi bai warware ta haka ba. Na'am, sai a ce eh, littafin fiqh sharhi ne dama. To amma kuma sai a zo ana binciken ina asalin ita matsalar take, shi malamin fiqh bai kawo ba. Maka ɗauko littafin hadisi sai a ce kun ga asalin hadisin da yake wa sharhi. A daidai lokacin ana tattauna hadisin a cikin fiqh kuma sai a ji wani hukunci ya soko wanda yake da alaka da tauhidi, sai a koma littafan tauhidi. Yasa in dai malami ne zai zama malami, babu shakka sai ya rinka haɗawa da bincike, ya shiga nan ya duba nan, ya shiga nan ya duba. Da haka ake malanta jama'a. Malanta ba sarautar gargajiya ba ce in aka naɗa maka ita kawai shikenan ka hakimce. Malanta aiki ne, kuma aiki academic aiki, wato aiki ne na bincike da nazari da neman shawarwari da auna abubuwa. A ƙarƙashin wannan jama'a, bayan da malam ya gama waɗannan bayanai sai ce faslun shirkun nasara. Ga kuma wani fasli dangane da shirkar kiristoci. Kaga kiristoci ma daga cikin aƙidar su kenan akwai shirka. Na malam kace ne?
Da malam, inda kai magana a nan baya to shirkun fi ibadati mu'amalar.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da ka kawo wannan hadisin malam, to hadisin malam sai na ga kamar yana kamar an yana magana wurin, sai na fahimci abin kamar
Eh.
Na'am.
Kamar da kenan yana iya ɗaukar riya wannan wuri.
Kamar yaya?
Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda ya wannan jihadi ya ce ya yi saboda shi ne, sai Allah ya ce ba saboda shi ba.
Eh.
Ma'ana nan ba riya ba ne ganin yadda
Ta yi riyanci, ta yi sum'a ce, amma dai almuhimmu shine dan wa ake yin jihadi? Dan Allah. Sai ya zama shi ba dan Allah ya ba. Shine hadisin Muslim yake cewa man amila amalan, ha?
Laisa alaihi amruna.
Ba wannan ba, wanda ya aikata aiki, ana aghna shuraka'i an shirki, ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. An fahimta? Aiki ne wanda Allah ake wa, kai da ka tashi sai ka haɗa Allah ɗin da wani, sai Allah ya ce a shi baya so, shi kenan shi baya so, ka tafi wurin wancan da ka haɗa shi da shi, amma shi ba a haɗa shi, ko dai a yi mai duka ko kuma a bari duka. In aka yi mai duka zai ba da sakamako, in aka bari duka yana da matsayi. Malam yake faslin shirkun nasara, fasli da ke bayani dangane da shirkan nasara. Duk waɗancan bayanai da muka yi fa gaba ɗayansu shirka nau'i biyu da yake ɗin nan, to akan nau'i ɗaya ce. Sai ce an nau'u tsani, nau'i na biyu, shirku man ja'ala ma'a Allah ilahan akhar, shirka wanda ke sanya wa Allah wani Allah daban, walam yu'attil asma'ahu wa sifatihi, shi wannan bai yi musun sunaye da siffofin Allah ba, wa rububiyyatahu, kuma bai yi nufin ainihin wato rububiyya ta Allah ba, wato baya cewa ba Allah ne ya halicce shi ba, zai ce Allah yana da suna yana da siffofi, amma matsalar ita ce ya ɗauko wani abin bautawa ne sai ya haɗa da Allah, ka shirkin nasara, kamar kiristoci. Shi wannan sunan da ake ce musu Christians, asali suna ne wanda ya zo musu ta hanyar izgilanci da Yahudawa suke musu, domin bayan da ainihin Yahudawa suka yi da'awar cewa sun gicciye Annabi Isa, har suka koma suna bugin ƙirji suna cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Izgilanci ne, mun kashe Almasihu ɗin nan dan Maryam wanda ake cewa manzon Allah, wannan wai manzon Allah nan, to mun kashe shi. Sai Allah ya ce ma qataluhu, ƙarya ne, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu, an rikita musu al'amari ne da shi, ba shi suka kashe ba, can wani suka kashe. To a nan wannan aƙida ta kiristoci ta Yahudawa cewa su suka kashe Almasihu through crucifixion, wato suka gicciye shi, su kiristoci sai suka yadda, na haka sai suka koma suna faɗuwa gaban wannan cross, gaban wannan gicciye, suna sujuda. To sai Yahudawa suke ce musu Christians, masu bautar cross. Da farko da suke gaya musu ba sa yadda, domin ne su suna cewa suna bauta wa Allah ne but through Jesus Christ, wato suna bauta wa Allah ne ta hanyar Isa Almasihu. Su kuma Yahuda sai suke cewa ƙarya ne, wa kuke wa sujuda? Cross kuke wa sujuda, don haka ku Christians ne. Sai suke mu ba Christians ba ne. Amma da jahilci ne yawa, zamani ya tsawo, shikenan they accepted themselves to become Christians. Amma suna ne wanda ya zo musu out of mockery, izgilanci ne da gatse, amma saboda jahilci sai suka koma suna karɓa. Ma'anar Kirista mai bautar gunki, mai bautar gunki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun ɗauki malamansu da masu ibada cikin su sun mai da su ubangizai, sun rabu da Allah. A cikin hadisin Adiyu dan Hatim, wanda yake duk da wasu malamai suna ganin akwai raunin isnadi cikin hadisin, wallahu musta'an, iya bincike na hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce mishi, kun ɗauki malamanku da bayan Allah kuna bauta musu. Sai ce ma na abuduhum, ba ma bauta musu. In ga Allah yake ba sa halatta muku, ba sa halatta muku? Sai ce a suna halatta mana. Ba abin da Allah ya haramta sai su ce muku halal ne sai ku yarda. Yace suna yi.
Abinda Allah ya ce halal ne, sai su ce muku haram ne, sai ku yarda. Ba sa yi ce su da sai ce fatilka ibadatu, wannan ce bautar su. Idan ka karanta John 6:16, abinda suke cewa, abinda aka halatta shi a nan ƙasa to halattacce ne a sama wurin Allah, abinda aka haramta shi a nan ƙasa haramtacce ne a wurin Allah. What does that mean by interpretation of the Bible? Menene fassarar wannan? Ma'ana shi ne, idan har aka samu wani reverend father ya ce kaza halal ne a nan duniya, ko da a wurin Allah haram ne, to sai Allah ya canza a can sama, sai ya ɗauki fatawar fasto ɗin ta zama daidai. Idan aka samu fasto a nan ya halatta abin da Allah ya haramta, to a can sama a wurin Allah haram ne, to shikenan sai Allah ya canza fatawar wurin shi, sai ce shi ne abin da John 6:16 ke cewa kenan. Unfortunately, wannan yana daga cikin ɓata da ya same su jama'a. Shi yasa a cikin musulunci ba a yadda malami ya fatawa ya sake ba shi da nassi kuma ya faɗe ta dangas kamar nassi ba. In ya karkata zuwa ga haram, sai ce ni dai ina kyama don ba shi da nassi. In ya karkata zuwa ga halarci, sai ce babu laifi, amma kar ya sake ya ce halal, kar ya sake ya ce haram sai inda nassi. Ku karanta wannan mas'ala mai matuƙar muhimmanci a cikin sharhu kitabut tauhid mai suna Taysir al-Aziz al-Hamid na Malam Suleiman. Babu shakka wannan gurin, inda ku manta ba, muka taɓa ɗauko muka ƙasar ɗin Alƙadi Abubakar Mahamudu Gumi, wanda ya karanta daidai wannan wurin da yake fassarar littafin Kitabut Tauhid wajen shekara 40 da ta wuce. Yake magana dangane da a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce halal, sai ka ce malam wane ya ce haram ne. Wannan yana daga cikin asalin kafirci. Wannan na daga cikin shirka da ainihin Nasara Kiristoci suka shiga. Ko kun fahimta jama'a? Allazina ja'aluhu salisa salasa, wanda suka ce Allah shine ɗayan alloli guda uku. Fa ja'alul masiha ilahan, suka ce Almasihu Allah ne, wa ummuhu ilahan, mahaifiyar shi ma Allah ce, sannan kuma Allah Allah shine Allah Allah, Isa Allah, Maryamu Allah. A wata aƙidar tasu kuma Allah Allah, Isa Allah, mala'ika Jibrilu Allah, shine Trinity of God, cewa Allah uku ne. Wannan kafirar aƙida ce. Shi sa ‘yan Jehovah Witness na daga cikin waɗanda suka yi tawaye akan wannan, tare da cewa tawayen bai kuɓutar da su daga zama mushrikai ba su ma. Babu wani Allah sai ƙwaya ɗaya. Isa ba Allah ba ne, Maryamu ba Allah ba ce, mala'ika Jibril ba Allah ba ne. Amma abin takaici, daga haka aƙidar ta fara. Kafin a tafi lokaci sai ka ga Kirista wani lokacin kawai kuna tare da shi, sai ga ya rikice maka, sai ce ruhi mai tsarki ya bishe shi, wai Allah ya shiga jikin shi. Shine aqidar hululi. To duk waɗannan jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Na'am. Saboda haka sai malam ya ce wa min hadha shirkul majus, wa min hadha shirkul majus alqa'ilina bi isnad hawadith alkhair ila an-nur wa hawadith ash-sharr ila adh-dhulumah. Na daga cikin wannan nau'i na shirka fa da ake magana shine shirkar majusawa masu bautar wuta. Waɗannan majusawa, malaman tarihin ƙasa Hausa sun ce daga nan aka samo maguzawa, majusawa, wallahu alam, waɗanda suke cewa Allah biyu ne, akwai Allah haske, akwai Allah duhu. Don haka suka ce duk inda ga alheri ya faru, to a danganta wannan alherin ga Allah da yake halittar alheri, shine Allah haske. Da kuma duk sanda kaga sharri ya faru, sai suka ce sai a danganta wannan sharrin zuwa ga Allah mahalicci da ake kira duhu. Don haka mahalitta biyu ne, ɗaya haske, ɗaya duhu. Shi mahalicci haske yana halitta alheri ne, shi mahalicci duhu yana halitta sharri ne. Kun ji aqidar su. Wa min hadha shirkul qadariyya. Na daga cikin irin wannan shirka da ake magana, shirkar ainihin masu aƙidar qadariyya, alqa'ilina, waɗanda suke cewa bi annal hayawana huwa alladhi yakhluqu af'ala nafsi. Sai suke duk inda kaga wata halitta, Mutum ne, aljani ne, dabba ce, to in ka ga ta aikata wani aiki, to ita ta halicci wannan aikin da kanta. Wa annaha tahdithu biduni mashi'ati Allah wa qudratihi wa iradatihi. Kuma waɗannan ayyuka wai da su halittu ke halittawa, to na faruwa ne ba tare da Allah ya so ba ko ya kaddara ko ya nufa. Saboda haka Allah ya yi halitta, ita kuma halitta sai ta tashi ta yi wata halittar ba tare da sani ko iko ko kuma nufin Allah ba. Kaga a fakaice ne suke cewa su ma suna tabbatar da cewa Allah biyu ne, domin sun ce sun yadda Allah ya halicce mu. An fahimta? Sun yadda Allah ya halicce mu. To amma in ka aikata wani aiki fa sai su ce to shi aikin ba Allah ne ya halitta ba, kai da Allah ya halitta, kai kuma kai ka halicci wannan halittar, wannan aikin. Don haka me suke cewa a zahiri? Allah mahaliccinka, kai kuma mahaliccin ayyukanka. A fakaice ne kenan mahalitta biyu ne. Ina fata an gane. ولهذا كانوا أشباه المجوس, dan haka suka kasance makamanta da majusawa. Majusawa mun ji su suke cewa alloli biyu ne, akwai Allah haske, akwai Allah duhu. Mahalitta biyu ne, akwai duhu, akwai haske. Alheri haske ne ya halicce shi, duhu shi ke haihuwar ko shi ke halittar sharri. Kaga a nan majusawa sun tabbatar da mahalitta guda biyu. To kadariya ma suna tabbatar da cewa mahalitta guda biyu ne, in dai ka fahimci bayanin da nake. Sai yake cewa wa min hada shirkun ladhi hajja Ibrahim fi rabbi. Na daga cikin irin wannan shirka da muke magana, shirkan wannan kafir gumin kafiri da ya jayayya da Annabi Ibrahim game da Allah. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. A lokacin da Ibrahim ya wa'azi ya ce Ubangiji na ke rayawa ke kashewa. Qala, shi ko wannan kafiri sai ya ce ana uhyi wa umiit, ni ke rayawa ni ke kashewa. Fa hada ja'ala nafsahu niddan lillahi ta'ala. Kaga wannan ya sanya kanshi a matsayin abokin tarayya ga Allah. Yuhyi wa yumiitu bi za'mihi, domin yana cewa shi ma yana rayawa yana kashewa. Kama yuhyi Allah wa yumiitu, kamar yadda Allah ke kashewa da rayawa. Fa alzamahu Ibrahimu an tarada qawlaka ko anna tarda qawlika ko haka ne? An yaqdira ala al-ityan bi-shams min ghayr al-jihati allati ya'ti biha Allah minha. Sai Annabi Ibrahim ya ainihin wato lazimta mishi akan ture ainihin maganar shi da cewa to in dai yana da ikon kashewa da rayawa, to ya zo da rana daga inda Allah ya saba fito da ita, tunda idan shi ma Allah ne, mu dai aqidan mu Allah na fito da rana daga gabas, to in shi ma yana da irin wannan matsayin, to sai ya ainihin sauya mata wurin fitowa. Sai ce walaysa hadha intiqalan kama za'ama ba'd ahli al-jadal. Shi kaga wannan fa ba wai ainihin wato Annabi Ibrahim ya kauce daga magana ba ne kamar yadda wasu masu ilmin jadal suka ce. Wato wasu ne ke cewa ai idan da Annabi Ibrahim ya so kafa mai hujja sai kafa mai akan kashewa da rayawa, amma me yasa ya tafi zuwa ga ya tashi daga maganar kashewa da rayawa ya koma maganar fitowar rana da faduwarta? Sai malam yake cewa ba haka abin yake ba, bal ilzaman ala fardid dalili in kana haqqa. Wannan yana labarin ta mishi tabbatar da dalili ne in dalilin shi gaskiya ne. Misali, wanda duk ke iya kashewa da rayawa to yana iya sauyawa rana inda za ta fito da inda za ta faɗi. To akwai abin da ike idan mai jayayya ya jayayya to akwai shubuha a ciki. To in kana so sai ka fito da matsalar ƙarara ta hanyar ɗauko wani misali. Ko kun fahimta? Misali jama'a, mutum ne sai ya zo maka da sabuwar motar da baka san zai iya mallakar ta ba, yana maka barazana, yana cika yana batsewa, yana cewa duk abin da kake so a rayuwa kawai ka aiko mishi. Kai kuma ka san anya ina ma ya samu wannan motar, ba ƙarya yake ba kuwa, ba kaza ba kaza ba. To ai ba wai bari za ka sai matsala ta same ka a rayuwa ka zo ka same shi ba. A'a, yanzu ya baka ₦50 ka hau babur ka tafi anguwarku.
Ko kun fahimta? Wanda ike da wadatar da koyaushe kake so ya ce ka aiko, to yanzu ya baka ₦50 da zaka hau babur, sai kuma ya hau mutsu mutsu. Saboda haka abin da ake cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wannan mutum shi Annabi Ibrahim ya ce Allah ke kashewa da rayawa, shi ko yana cewa a'a, shi ma yana kashewa da rayawa. Sai Annabi Ibrahim ya rabu da wannan matsalar, sai ya koma da cewa to ai Allah na fito da rana daga ainihin wuri kaza, kai kuma ka sa ta ta fito daga wuri kaza, domin dukkan waɗannan ayyukan guda biyu ayyuka ne na wanda yake da iko na allantaka da rububiyya. Saboda haka ba zai gagara ba ga ainihin wanda yake kaza yayi kaza. Ina fata an gane. Wa min hadha shirku kathirin mimman yushriku bil kawakib al alawiyat. Na daga cikin wannan shirka akwai shirkar da yawa daga waɗanda suke haɗa Allah da taurari. Sai ce al'alawiyat, taurari na sama, taurari na sama. An fahimta jama'a? Wa yaj'aluha arbaban, sai ya sanya waɗannan taurari a matsayin ubangizai, mudabbiratan li amri hadha al'alam, cewa suna jujjuya al'amarin wannan duniya. Sai kaji an ce tauraruwa kaza ta yi ruwa, ai tun da tauraruwa kaza ta fito, kai ka san dama bana ba za a yi hatsi mai amfani ba, ai wani tauraruwa kaza ta riga ta bayyana, ai al'amari ya riga ya lalace. To ire-iren waɗannan mutane suna alakanta faruwar wasu abubuwa a duniya, ku kiyaye, da juyawar ainihin wato cewa taurari ne suke yin haka, kama huwa mazhabu mushriki sa'iba, kamar yadda wannan ita ce aqidar mushrikan sabi'a, wato sabi'awa su ne waɗannan mutane dangin Annabi Ibrahim da ya girma cikinsu. Aƙidar su ita ce taurari na da iko, shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya rinka ɗauko musu misali da waɗannan taurari. Idan aka ce taurari a nan, ba wai tauraro tauraro kaɗai ake nufi ba, don haka malamin siffanta da al'alawiyat. Wato aka ce tauraro a nan yana nufin waɗannan ajram, waɗannan manya-manyan halittu, rana, wata da tauraron. Akwai wasu waɗanda suke ganin wasu abubuwa da ke faruwa a duniyan nan suna da alaƙa da waɗannan taurari da ke fitowa da waɗanda ainihin suke ɓuya da makamantan haka. Sakamakon haka akwai taurarin da in suka bayyana wani baya fitowa daga ɗaki. Akwai taurarin da wani yana nan yana da wani kundi wanda ta hanyar wannan kundi yake iya gane cewa tauraruwa kaza lokaci kaza za ta yi kaza, lokaci kaza za ta yi kaza, lokaci kaza za ta yi kaza. Kazan nan yana da alaƙa da juya al'amura a nan duniya. Don haka sai kaga yana amfani da wannan wajen bayar da wasu fatoyi na ainihin gaibi. To duk wannan yana daga cikin shirka jama'a wadda malam yake magana a kai cewa bauta ce ga irin waɗannan taurari. Sai ce wa hada wa min hada shirku ubadi shams. Haka kuma na daga cikin wannan shirka, shirka masu bautar rana, wa ubadun nar da masu bautar wuta, wa ghairihim da ma dai waɗansu su. Duk waɗannan fa gaba ɗaya suna daga cikin nau'i na ainihin shirka wadda ainihin malam ya bayyana. Wacce shirka ce? Ita ce shirka game da ainihin ibada da kuma mu'amaloli. Kar ku manta waɗancan misalai da ya inda aka samu shirka ta ta'atili yana magana shirka ne dangane da zatul ma'bud da asma'ihi da sifatihi da af'aluhu. Amma shirka dangane da ibadoji su ne nan malam yake ta kawowa. Don haka in ka fahimci misalin shi da kyau, yanzu 'yan wahadatul wujud suna shirka ne dangane da zatin Allah da sunaye da siffofin shi da ayyukan shi, a daidai lokacin da Kiristoci kuma suna shirka ne dangane da ibada da mu'amalar Allah. Ko an fahimta jama'a? To duk waɗannan da ke bautar taurari da rana da wata, to dukkansu sun faɗo ɓangaren waɗanda suke shirka ne ta ɓangaren bauta da mu'amalar Allah. Me malam ya faɗi tun farko? Ya ce waɗannan mutanen mushrikai ne ko da kuwa sun ƙudurce a zuciyarsu cewa haƙiƙanin al'amari su fa ba shirka suke yi ba. Kun ga wannan magana tana da muhimmanci kasanta. Yana ganin cewa kaza shi fa tauhidi ne a wurin shi, amma kuma sai waye gari rana in ta fito zai faɗi ya sujuda. Bari in gaya muku, daga cikin al'ummar ƙasar nan tamu musulmi akwai waɗanda ake shar'anta musu wasu addu'o'i da wasu salloli daidai lokacin da rana ta tafi za ta faɗi da yamma da sadda rana ta ainihin leƙo za ta bullo. Sai kawai sai ga rana na ƙoƙarin bullowa ƙarfe 6 da wani abu, Sai ga mutum ya faɗi ya yi wata sujuda ya yi shiru, ba zai ɗago ba sai ya yi wajen minti 30. Wannan shirka ce jama'a, domin ba wannan sujudar da take da alaƙa da rana ba, sujuda ga Allah a sallah wadda take ba farilla ba an hana a wannan lokacin. Sujuda ga Allah a wannan lokacin an hana ka yi wa Allah sujuda a sallah sai in sallah farilla ce, wato an hana yin sallar nafila a wannan lokacin. Don me? Dan kar ka saje da masu bautar rana. To balle haka siddan ba sallah ba fa, wani za gan shi kawai ya taho yana ganin rana ta kusa kaza, duk inda yake sai da ya sa da duma ya faɗi ya yi sujuda sai ya yi kamar minti 30, sai ce wai wani fahami ne wani malami ya bashi, sai ga yana yawo da ɗan littafi. Suna rikita muku addini ne jama'a. Ba a bauta wa kowa sai Allah, kuma annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana duk wani abu wanda za a yi a wajen bauta ya yi kama da na kafirai. Saboda haka wajibi ne a lura, Allah ya kiyaye. Wa min haula'i man yaz'umu anna ma'budahu huwa al-ilahu 'ala al-haqiqa. Malam ya ce to abin mamaki shine daga cikin irin waɗannan akwai waɗanda suke ainihin wato riya cewa abin bautarsu shine abin bauta na haƙiƙa. Misali, yanzu Kirista ya ƙudurta cewa Annabi Isa shine abin bauta na haƙiƙa. To haka duk wani wanda za ka samu yana bautar wani wanda ba Allah ba, sai ka ji ya ce Allah nan nashi ko abin bautar shi shine na gaskiya, sauran duk na ƙarya ne. Wa minhum man yaz'umu annahu akbarul aliha, wani kuma sai ya ce nashi ne babba, na sauran ƙanana ne. Wa minhum man yaz'umu annahu ilahun min jumlatil aliha, wani kuma sai ya ce ya yarda akwai wasu allolin, to nashi ma yana daga cikin jimillar allolin da akwai. Wa annahu idza khassahu bi ibadatihi wa tabattul ilayhi wal inqita ilayhi aqbala alayhi wa atana bihi. Sai ce saboda haka idan ya ainihin keɓance wannan Ubangiji nashi da ibada, ya ainihin tattaru ya tattara kanshi gare shi, ya ainihin rabu da kowane abin bautawa ya fuskance shi, to shi kenan wannan Ubangiji zai kula da shi. Wato ya yarda duk sauran abubuwan da ake bautawa gaskiya ne, nashi ma gaskiya ne, amma sai ya ce ba zai yi ya hada da na wani ba, sai ware nashi kadai. Wa minhum man yaz'umu anna ma'budahu al-adna yuqarribuhu ila al-ma'bud alladhi huwa fawqahu. Daga cikin su kuma akwai wanda abin da yake bautawa ya yarda cewa nashi na ƙasa ne, amma ya yarda cewa shi na ƙasa ɗin shine zai kusantar da shi zuwa ga na sama. Wal fawqani, shi kuma wannan na sama ɗin yuqarribuhu ila man huwa fawqahu, zai ƙara kusantar da shi zuwa ga wanda yake sama da shi. Hatta tuqarribuhu tilka al-aliha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce haka dai za a yi, shi ya isar da bautar ga na ƙasa, na ƙasa ya isar da wanda ke sama, wanda ke sama ya isar da wancan na sama, har a kai wannan ibadar tashi ga Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce fataratan takfurul aliha, wani lokacin sai ka ga mutum ɗaya abeban bautar sun yi mishi yawa, wal wasa'id, da kuma waɗanda za su wuce tsakanin shi da Ubangiji, wa taratan taqillu, wani lokacin sai gan su yan kaɗan, da gwargwadon irin ruɗanin da aka haife shi a ciki, da gwargwadon irin yadda za ka same shi da abubuwan bautawar. Ina fata an gane. Sai ka samu professor a cikin mathematics, sai ka same shi ya yarda da cewa Allah uku ne. Sai ka je ka samu professor a India ƙwararre a cikin physics, chemistry, biology, amma sai ka je ka same shi ya yarda cewa shanu kaf duk inda saniya take a duniya Allah ce. To da gwargwadon ruɗanin da aka haife shi a ciki, da gwargwadon yadda za ka same shi. Abinda waɗannan karatuttuka suke cewa jama'a shine shirka babu shakka tana da yawa, kuma tana da fannoni, kuma kamar yadda kullum yake nanatawa, annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce shirka a cikin wannan al'umma tana ɓuya fiye da yadda bakar tururuwa take ɓuya a cikin duhun dare akan dutse baki. Saboda haka za ka iya faɗawa shirka ba tare da kafin, don haka sai an yi taka tsantsan. Ba don kun ga saboda haka kuka ji ƙoƙarin taka tsantsan ɗin ne yasa muka ɗauko littafin nan jama'a ake ta karantawa, kake jin yake ta fito da abubuwan ɗaya bayan ɗaya.
Shirka za ta iya zuwar maka da gwargwadon yadda ta ga kake. Misali jama'a, yau bai wuce kwana 7 ba, wani ɗan takarar gwamna ya bugo mini waya, ina zaune a nan, yake cewa wasu mutane ne suka zo mishi, suna zuwa sai ɗaya tashi yana harjaji kawai, wai sai ga aljani ya halarto. Shi wannan aljani da ya halarto ya zo ne ya taimaka mishi a wajen cin zaɓe, akwai ayyuka da zai yi mishi, amma fa shi ba ɗan bid'a ba ne, kuma shi ba shirka yake ba, domin shi almajirin Malam Ja'far ne da Albani na Zaria. Shi wannan ɗan takarar gwamnan da wannan aljani ke mishi ƙaryar shi almajirin Ja'far ne da Albani, me yasa ake mishi haka? Saboda shi kuma gidan gumi ya girma. Kaga yanzu shirka ce ta ɓullo mishi ta yadda za ta iya zuwa ya karɓe ta. Shi ya girma gidan gumi, to in aka zo mishi da layu zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Don haka sai aka zo da mutane da manya-manyan riguna da rawani, ana zuwa sai ɗaya birkice, sai aka ce aljani ya zo, kuma aljanin nan almajirin Ja'far ne, almajirin Albani ne. To kaga kai kuma na gumi ne. So ina son ku fahimci misalin yadda abin zai zo maka. Wallahi jama'a sai da suka ruɗa shi saboda waɗannan dalilan da suka kawo. Ya ce na natsu, aljani ya ta jawabai, ya ta jawabai, ya ta jawabai, ya ce to shin haka za ta yiwu? Ni na san yana da littafin Talbis Iblis na Ibn Jauzi. Sai na ce ka je ka ɗauki littafin Talbis Iblis na Ibn Jauzi ka karanta wuri kaza wuri kaza, sannan zan yi maka jawabi. Kashi gari ya zo ya karanta, sai ya ce ai wallahi ya gama gamsuwa ma fes shirka ce ta sawo rawani da alkyabba da carbi ta sake tahowa. Ta ce to ka gani littafin Talbis Iblis jama'a na Malam Abdulrahman ibn Jauzi na daga cikin.